Waƙi'ar da take faruwa Zamfara, duk ɗan da an Najeriya ya san bala'i, sai da Zamfara ta zama kamar makabarta. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ya tona asiri. Ashe duk bala'in jinin da ake zuba suwa Zamfara da kidnapping ɗin da aka yi da ta'addancin da aka yi, ashe cikin waɗanda suke da hannu akwai sarakunan gargajiya. Ba in ji ni ba, kuna fahimta? Wannan kwamiti ne na bincike, kuma wanda an ka naɗa shugaban kwamitin binciken tsohon sufeto ne na 'yan sanda na ƙasa. Balle ka ce a don akwai waɗanda a to ai kai yanzu akwai matsalar siyasa. To cikin waɗanda an ka tono akwai har sojoji cikin sojojin Najeriya. Dama mun sha faɗa ko ba mu faɗa ba? Mun sha faɗa cewa a cikin kowace al'umma akwai miyagu. To an samu bara gurbi. Abinda zai baku mamaki, manyan sarakuna masu manyan alkyabba, masu ƙaton rawani, sai da an kaɗe da sarki guda biyar yana cikin wannan ta'addancin. Dagatai waɗanda dagaci dagaci, sai da an ka samu dagaci 33. Dagaci nawa? 33. So kuna fahimta? Sojoji daga cikin sojojin Najeriya, soja 39, 39 sojoji daga cikin sojojin Najeriya, soja 10 waɗanda ana zargin suna da hannu cikin abin. Kuna fahimta? 'Yan sanda guda huɗu waɗanda su ana neman a rage musu mukami, guda huɗu ana neman a kore su da aiki, akwai guda bakwai waɗanda Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Me yasa? Saboda ana neman a ƙara musu matsayi saboda sun yi abin da ya kamata. Abin da zai baku mamaki, cikin sarakunan na gargajiya kuma akwai basarakin da an ga yayi abin da ya kamata, wannan ya nuna ana son shi ma a ƙara mai matsayi saboda ya jajirce. To ya ku al'umma, ina matsala take? Menene fa'ida kawo wannan magana? Abinda a fa'ida kawo wannan magana, wallahi al'azim wannan matsala ba ta Zamfara ɗaita ba. Wannan yasa wasu sarakuna na nan cikin su ya ɗau ruwa, sai sun ka sheka za mu kira taron sarakuna, sai mu ce a ran kai daɗe, ai sarakuna aka zargi na ko ina, ba na Zamfara ɗaya ba. Tsakanin ku da Allah, jihar Sokoto akwai matsalar ta'addanci ko babu? Borno akwai ko babu? Sauran jihohin Najeriya akwai ta'addanci ko babu? To mu abinda muka cewa ka a bar abin ga 'yan siyasa su ɗai. Menene dalilin na cewa ka a bar abin ga 'yan siyasa? Saboda in dai basarakin gargajiya ya sha jinin al'umma, to in ya goya ma gwamnan wannan jiha baya, ba yadda za a yi gwamnan wannan jiha ko an binciko wani asiri ya yadda a tuna. Kun san abin da ya kawo ga zabure zabure? Akwai sarakunan da suka yi a ba su ciyarin na kwamitin. Don Allah, kun taba jin kana suspect kuma a baka ciyaman na kwamiti? Kuna fahimta? Akwai matsalar da ta faru isa, wallahi hankalinku zai tashi. Ku kalla ku ga yanzu jihar Sokoto bala'in da muke ciki. Ku kalla ku ga irin abin da ya faru Gwaranyo. Wai ba ku shan mamaki, mutane an haka kashe Gwaranyo, sun ka ɗauko gawawwaki su taho su haɗa ma gwamnatin jihar Sokoto, su haɗa ma mai alhorma babanmu uban musulmi cewa ga hu abin da ka faruwa. In ana yi muku ƙarya ana cewa an ba mu tsaro, wallahi ana na ana kashe mu. Kora an kai musu korar kare. Don Allah, an yi zalunci ko ba a yi zalunci ba? Mu abin da muka cewa, muna kira ga gwamnatin Najeriya, abubuwan da taka cewa tana faɗa da shi na ta'addanci, to mun ga wata alama ta bayyana Zamfara cewa ta'addancin akwai shi. Muna kira cewa don Allah a taimaka a naɗu wani kwamiti a turo muna shi jihar Sokoto, a turo muna shi jihar Sokoto. Sarakunan nan da an ka bincika Zamfara suna da bambanci da sarakunan Sokoto? Dukkanin su ba sarakunan gargajiya na ba? To muna zargi cewa akwai wasu waɗanda muna ganin suna da hannu game da wannan ta'addanci. Wai kuna da labarin hanyar Tureta ta yi kusan zama kamar makabarta? Yadda ka sa ana kame kaza haka aka kame mutum nan fa Tureta. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Ya Allah, duk alkyabbar da ka shan jinin al'umma, ya Allah ka walwale alkyabban nan. Ya Allah, ka isa ma addinin musulunci ga duk alkyabbar da ka cin amanar al'umma. Ya Allah, duk kujera ko ta mukami na siyasa ko ta mukami na tsaro, ya Allah, duk kujerar da ka amfani da damarta wurin cin mutuncin al'ummar manzon Allah, Allah ka hi karhin wannan kujera, Allah ka kare ta. Don Allah, ba ku shan mamaki, wai yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya ta hison gwamnatin PDP ta Zamfara sama da gwamnatin APC? Hankali na ɗauka abin. Kun san wallahi duk wanda ta lalace ɗan demokuraɗiyya ya son ɗan uwa ne, amma tare da haka an yi ruwa-ruwan. Kai, ku sani ho akwai tsohon ministan tsaro Janar Mansur Dan Ali da baki ne ya hito ce akwai sarakunan gargajiya ciki, an kai mai ca, an kai ruwa-ruwa. Don Allah, yanzu magana ce ta hita ko ba ta hita ba? To ya ku al'umma, mu yi ta roƙo, wallahi babu alkabbar da Allah bai iya kecewa. To ku diba bala'i na can yana faruwa Kano. Ku diba ku ga ɗiyan musulmi, an ɗauke 'ya'yan musulmi, yaro ɗaya ɗaya har yaro tara ka ɗauka. Don Allah, inda ɗanka na an ka ce an mai sai Kirista, don Allah wannan ƙalubale na gare mu ko ba ƙalubale ba? Ku je ku bincika ku jiya 2015 akwai wani yaro da ake kira Yunusa Dahiru, mazauni Port, mazauni Port, kuna fahimta, Bayelsa. Daga can ya haɗu da wata mata, wata yarinya karama yar shekara 14, ta yadda ta aminta za ta amshi addinin musulunci, tana so ne ta biyo shi har Kano da nuhin su yi aure. Amma duk gidajen jaridar da kun ka sani na Ƙasashen waje sai da sun ka buga labari, an ka sawo mai inkwa, an ka ce ya zama ɗan ta'adda, ya yi ƙoƙarin canza ma yarinya addini, sannan ya yi kidnapping ɗinta. An ka ɗauki yaron nan an haka gidan yari. In kuna biya kuna jin irin yadda uba ne ka kuka. Amma sarakunan mu yanzu ga bala'i nan, duk sarakuna sun yi shiru. Don Allah, sun ci amana addini ko ba su ci amana ba? Ya Allah, duk basarakin da yana da tacewa cikin wanga al'amari ya yi shiru, Allah ka jarabe shi da bala'in da ya jarabe waɗannan mutane da shi. Ya Allah, ka isan ma addinin musulunci ga waɗannan mutane. To irin wannan na kuma wasu munafukan malamai sai su ce a manhaji na ahli sunna wal jama'a ba a bayani cikin jama'a. Don Allah, irin wannan, to yanzu gashi nan dai Zamfara ta faru. Sarakunan nan shugabanni na ko ba shugabanni ba? Wani munafiki ya ce shugabanni na, bai kamata a tona musu asiri a faɗi ba. Kuna fahimtar wannan matsala? Don haka abinda muka cewa, don Allah, ina gwamnoninmu na arewa, ina sarakunanmu na gargajiya, ina 'yan siyasanmu? Amma an yi shiru. Ku diba kafafen yaɗa labarai sun yi biris da wannan magana. Wai abinda ake nufi yanzu, bahaushen arewacin Najeriya musulmi ya zama kamar dabba. Yau ko karnai ka swace na wani guda tara, don Allah bai kamata a ce an ɗauki abin da muhimmanci ba? Kuma a maishe su kiristanci. Yau ga kiristoci nan suna zuwa suna ba da kuɗi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, akwai matsala ko ba matsala? To amma abinda ana cewa ƴan uwan zaman ka dai. Akwai waɗanda ca suka yi ba a san wanda a daidai ba, sai a can wallahi kai abba ka san wanda a daidai ba. Mu Allah ya faɗa muna wanda a daidai. Kuma don Allah, akwai masu sun zaman lahiya irin mu? Ku diba ku gani, tsakanin cocuttukan da akwai Bello Waya zuwa gidan mai alhorma sarkin musulmi babu kilomita 5. Akwai wani da ya taɓa yi musu ta'addanci? Akwai wani da ya taɓa shiga hurumin su? Amma wai kiristocin Najeriya dole sai sun kawo muna matsala, dole sai sun takare mu. Amma kuma in an kai magana sai a ce ai ana yaɗa ta'addanci. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo muna agaji. Ya Allah, duk gwamnatin da ba ta ɗaukan mataki game da rayukan al'umma, Allah ka canza ta. Don Allah, na faɗi wata gwamnati? Ni ina nufin wadda ba ta ɗaukan mataki ga al'ummar manzon Allah. Duk wanda ka je yana gunguni yana cewa cin zarafin masu mulki na, to ya san gwamnatin da ya goyon baya ba ta ɗauka kowane irin mataki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.